Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Allah ya wa wannan fitaccen mawaƙin rasuwa, wato Na Danko, ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda yanzu haka labarin mutuwar tasa ya yi matuƙar girgiza duniya. Haka zalika matan Kannywood da maza sun yi matuƙar girgiza da mutuwar wannan mawaƙin. Kamar yadda yanzu haka hatsarin mota ne sanadiyyar mutuwarsa. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A safiyar yau muka tashi da labarin mutuwar wannan mawaƙin, wato Na Danko. Kamar yadda yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza duniya. Haka zalika mutane da yawa suna ta maganganu akan mutuwar tasa, wai shin me yasa ya mutu? Meye dalilin mutuwar tasa? Kamar yadda a yanzu haka mun faɗa muku, hatsarin mota ne sanadiyyar mutuwar tasa. Kamar yadda yanzu haka masoyansa sun shiga cikin wani hali da jin labarin mutuwar tasa. Sai dai kuma a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wannan mawaƙin, wato Na Danko, ya yi matuƙar shahara a duniya, domin kuwa mutane da yawa sun san shi. Sai dai kuma wasu ba su san yana waƙar siyasa ba ko kuma wata waƙar, sun fi saninsa da waƙar barkwanci da yake yi. Kamar yadda mai sauraro idan ba za ka manta ba, na san cewa ka san waƙarsa wacce mutane da yawa suka san shi a dalilinta, wacce marigayi Kamal ya hau bidiyonta, wato Baba Zai Daɗa Aure. Wannan waƙar ita ce ta yi matuƙar ɗaukaka shi a duniya, kuma a sanadiyyarta mutane da yawa sun san shi. Inda a yanzu haka wasu da yawa idan za ka ce musu Na Danko ba za su gane ba, sai dai ka ce musu wanda ya yi waƙar Baba Zai Daɗa Aure. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka mun faɗa muku wannan mutuwar ta yi matuƙar girgiza duniya gabaki ɗaya, domin kuwa duk inda ka zaga za ka ji ana labarin mutuwar tasa. Kuma a yanzu haka mutane da yawa suna cewa Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin mutane da yawa suna faɗa halinsa na gari. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.